Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Amina ta ce Hamida ta yi musu wainar fulawan nan mai daɗi wadda take musu a gida. Tun daga yajin da Hajiya ta kawo mata, nan da nan suka yarda da maganar Amina suka ɗunguma zuwa kicin suna neman fulawa. Sun sha mamaki, fulawa buhu guda ko kwata ba a taɓa ba. Nan suka ɗiba suka kwaɓa suka saka ƙwai isasshe suka yanka albasa. Hanne ta yi grating ɗin kayan miya da suka gani cikin freezer har da nama. Wanda Amina ta ce soya shi za a yi, sai Hanne ta ce sai dai su yi farfesu. Ba su da lafiyan ciki. Amina na dariya ta ce a soye ya fi daɗi. Hanne ta ce muguwa, muguntarki ta ƙare miki Amina. Sai dariya Amina ke ƙyaƙyatawa har tana hawaye. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Mamanmu na kicin tana soya kifin da Abba ya ba Jafar ya kawo ɗazu. Wayarta da ke tsakar gida kan tabarma ta ɗau ƙara alamun kira. Gidan ba kowa sai ita kaɗai, Hamida suna gidan Amina, Jawad kuma sun tafi hadda. Burin mamanmu ya cika, ita kaɗai ke juyi a gidan Sa'idu, sai abin da ta ce ake yi, sai kuma an nemi shawararta. Fitowa ta yi da sauri bayan ta juya kifin da ke kan gas, kada kafin ta dawo ya ƙone. Tana ɗaukan wayar ta ga Madina ke kiranta, sai da gabanta ya faɗi. Ɓata rai tai a fili ta furta, har abada Madina ba za ta bar ni na huta ba. Haba, wannan kwazazzaba da mai tai kama. Ta ja wani dogon tsaki kafin ta daidaita kanta ta ɗaga kiran tana faɗin, buhun sukari baki farin banza ba. Daga can ɓangaren Anty Amarya ta katse ta da faɗin, babu abin da zaki faɗa min ya sanyaya min rai ɗaya ba. Ki yi min shiru kawai. Mamanmu ta maraice kafin ta ce, me kuma ya faru? Allah ya sa ba kwaɓar mu bace za ta yi ruwa ba. Anty Amarya ta ce kwaɓata dai za ta yi ruwa ɗaya ba. Ai ke kin samu abin da kike so, shi yasa kika mai da ni wata shashasha. Ko nema na ba kya yi ɗayi ba, tunda na gama taimaka miki kin samu Sa'idu a hannunki. Ni kuma kin kasa taimaka min nawa burin ya cika ko? Ni ban raba malam da Sa'idu ba, sannan ta ɓangaren Sakina har yau ba wani magana mai daɗi. Mamanmu ta harari wayar kafin ta ce cikin karyewar murya, haba Madina, me yasa kin cika gaggawa ne? Kin tsaya na gaya miki irin ƙoƙarin da nake yi miki kan abubuwan su daidaita, kuma da kike faɗin na samu Sa'idu, ai ban gama samu ba domin har yanzu akwai rina a kaba, ga Hajiya da Malam sun sha gabana. Maganar Sakina kuma ai mun gama magana, kin ce zaki saka malam ya sa a tura ma ɗan malam son ko ya tafi sai ya dawo ya ɗauke ta. Sannan muna fatan za ta samu ciki kuma zai zauna za ta haife shi da yardar Allah. Maganar shegiyar yarinyar nan kuma Amina sai dai su malam su gaji su raba, ba zai taɓa wani amfani ba. Sai a lokacin Anty Amarya ta ji ta ɗan sauka, cikin saukan numfashi ta ce, ɗaya ba, ni hankalina ya ƙi kwanciya, gan nake abubuwa duk sun ta lalace, tsarina duk ya lalace. Umar ɗin ya tafi, ni kawai burina ya dawo ya ɗauki Sakina su koma. In har ya tafi malam ya ce ba lallai ya dawo nan kusa ba. Kin ga malam da Hajiya haka za su gaji da ganin ta haka su raba auren. Daman wancan balarabiyar hoto ce ita ma in ta gaji za ta ƙara gaba. Mamanmu ta ce sosai ma, ina amfanin zama da miji hoto ba wani amfani. Ina mai tabbatar miki ba za ta zauna ba. Ki kwantar da hankalinki, saura ƙiris burinmu ya cika. Kada ki manta Sakina ba juya ba ce, tana samun ciki yana ɓarewa ne. Anty Amarya ta ce ɗaya ba shine abin damuwata. Ko an samu cikin baya zama, na fara tunanin akwai wani a ƙasa. Mamanmu ta ce ko kamar na mene? Anty Amarya ta ce ciki wajen sau huɗu da an samu sai ya lalace. Anya ɗayi ba? Mamanmu ta ce to kin sa malam ya duba mana kuwa? Eh ya duba, ya ce bai ga komai ba. Amma ni haka kurum nake ji akwai wani wanda muke tufka daga gefe yana mana warwara, ko shakka ban yi. Kin san daman ya taɓa faɗa min a cikin matan malam akwai wacce ita ma bata zauna ba. Bai dai faɗa min sunan kowa ba. Mamanmu ta ce to wa kike zargi? Anty Amarya ta ce cikin matan malam ne dai, ko Hajiya Nasara ko Hajiya Uwani. Akwai wacce a cikin su ba ta so mu cimma namu burin. Mamanmu ta zaro ido kafin ta ce in ma su ne to saboda mene? Anty Amarya ta ce saboda cikar burin ta ita ma kamar yadda muke son mu cimma namu burin. Mamanmu ta ce tabɗi jan akwai ƙura tsugunnu bata ƙare mana ba. Ni fa ba su nake zargi ba, ina tunanin ko dai Hajiya ce ba ta so Sakina ta haihu. Anty Amarya ta ce ba Hajiya ba ce, ba ta yadda za a yi ta hana Sakina haihuwa. Kada fa ki manta Umar ɗanta ne, za ta fi kowa son ganin ƙwansa a duniya. Mamanmu ta jinjina kai kafin ta ce kuma fa haka ne, ni ban ma taɓa kawo wannan tunanin ba, sai da kika faɗa na gane zai iya faruwa.
Anti Amarya ta ce, ai ki bar mugu bai da kama ɗayi ba. Da mugu na da kama, da tuni Sa'idu da 'ya'yansa ba su baki dukkanin yarda ba. Da mugu na da kama, da ya bata taɓa sakin miki kamar 'ya'yanta ba har abada. Maman mu ta ɓata rai kafin ta ce, ban gane ba. Ki dinga sa mun jaye mugaye zaki ci. Anti Amarya ta yi wata dariya kafin ta ce, ban kai ki mugunta ba ɗayi ba. Ina mai ƙara gaya miki ban kai ki ba. Domin ko ni sanda kika zo min da fuskar ki ta ɗayi ba, domin mu haɗa hannu na girgiza balantana Sa'idu da 'ya'yanku. Ina mai tabbatar miki kin ji daɗin ki yanzu. Amma in alalan geron mu ya tashi ruwa da tsami, wallahi naki sai ya fi nawa tsamewa. Maman mu ta ce, da iznillahi ba zan ga haka ba. Ni ɗayi ba nasara na sani ba faɗuwa ba Madina. Dariya ta sake yi kafin ta ce, muna fatan haka. Yanzu ba wannan ba yaushe za mu haɗu? Ya kamata mu sauya tsari sannan mu san ta yadda za mu gano wanda ke ƙoƙarin ɓata mana aiki. Mamanmu ta ce, ina so mu haɗu, ba na samun lokaci ne, gida ba kowa sai ni kaɗai. Hamida ba ta nan tana gidan Amina. Anti Amarya ta zaro ido kafin ta ce, wata Aminar? Mamanmu ta taɓa baki kafin ta ce, wacce kika sani mana, baki san suna gidan Amina ita da Hannabar tun ranar Alhamis da yamma Hajiya ta tura su. Anti Amarya ta miƙe daga zaune da take gefen gadonta tana faɗin, kan uba ban sani ba, na ji dai jiya Sa'adatu na faɗin bata gansu a hadda ba. Ba mai da maganar mai ma'ana ba, shi yasa ban bincika ba. Na shige su ɗaya ba. Sakinar mu tun ranar da Umar ya koma tana dutse. Maman mu ta yi shewa kafin ta ce, auto, aiko ta yi wauta suna can ta bar musu gida suna yadda suka ga dama. Anti Amarya bata jira cewar mamanmu ba ta yanke kira, ta bar mamanmu da hararar waya lokaci ɗaya ta ajiye ta kan tabarma ta koma kicin tana faɗin, kawai kin zo kin tsaida ni kan maganar banza. Ba dai nawa burin ya cika ba, ban damu ba, ni dai na samu abin da nake so, uban kowa kada ya samu. Bana ƙaunar Amina ta dawo min gidan nan, za ta lalata min tsari na. Yadda ta tafi ta tafi kenan har abada, shegiyar yarinya mai kama da uwarta. Haka ta yi ta maganganu ita kaɗai tana ci gaba da suya kifi, duniya ta yi mata daɗi. Anti Amarya kuwa lambar Sakina ta kira sai da ta kusa katsewa ta ɗaga, ko sallamar ta bata amsa ba ta fara faɗin, to sha sha sha, kina nan kwance ga Amina can da su Hamida suna yadda suka ga dama da gidanki. Sakina na kwance ne sai da ta miƙe tana faɗin, ban gane ba. Na anti ta shaida mata abin da mamanmu ta faɗa mata. Sakina ta kutuntuma wani uban zaki ta ce, to ubansu za su ci, na kulle ko ina har kicin fa. Anti Amarya kamar ta zage ta haka ta ji. Cikin tsawa ta ce, da yake ke kaɗai ke da ke ɗin gidan ba, kar ki manta uwarsa na da shi, kuma na tabbata sun tafi da shi. Ki ci gaba da zama a gidan, da gidan da na yi burin kirayi ke kaɗai tun ba a je ko ina ba, yana neman ya zama ba naki ba. Da kaka ta katse kiran tana faman huci. Daga can dutse kuwa Sakina ta duro da kan gado ta faɗa wanka. Sai yanzu ta dawo cikin hayyacinta. Allah ya taimake ta akwai wani yayanta zai taho Kano, shi ya ɗauko ta har Gumel, har ƙofar gidanta ya ajiye ta sannan ya wuce. A lokacin 6 na yamma har ta yi sanda ta buga gate ɗin, mai gadi ya zo ya buɗe mata. Bata tsaya amsa sannu da zuwansa ba, ta ja akwatinta ta nufi cikin falon. Amina da Hanna suna zaune saman kafet, Hamida na saman kujera suna hira. Sannan ga plate nan da suka gama cin wainar fulawar su nan da na farfesun naman rago da suka yi. Ga kofuna ga abin maltina da suka gama sha. Falon da ya kaf bakin tsi saboda tunda suka gama suka koma gefe suna hira. Sun ma manta yau za su koma gida tsabar yadda rayuwa ta yi musu daɗi. Gaddama ce ta ɓarke tsakanin Hanne da Amina kan lokacin bikin siya Abida. Amina na faɗin yadda Hanne ta manne ma Sa'adatu saboda ‘yar uwarta ce. Ita kuma Hanne tana ƙoƙarin nuna ma Amina da kasuwar Sa'adatu duk ɗaya ne. Hamida kuwa bata sako bakinta ba, sanin halin gaddama Amina ko bata da gaskiya bata saki. Kwata-kwata ba su san Sakina ta shigo ba, ashe ta daɗe tsaye tana bin falon gidanta da kallo yadda ya zama. Ranta in yayi dubu ya ɓaci, akwatin hannunta ta saki ji kake garam. Lokaci ɗaya ta riƙe ƙugu tana faɗin, kan uban can falo na ne ya koma kamar gidan abinci, lallai yau za ku gane ba ku da wayo. Duk sai na ci ubanku daga ku har ƙazamar da ta jawo ku. Ta ƙara shi faɗa tana cire gyalenta ta ci ɗamara da shi. Tana jifan Samina da wani matsiyacin kallo wanda sai a lokacin suka san da wanzuwarta a falon. Hamida da Hanne suka tsorata, Amina kuwa ko a jikinta, ita ma kallon raini take maida ma Sakina kafin ta taɓa baki ta kau da kai. Hanne ce da Hamida suka miƙe da sauri, jikinsu na rawa, Hanne na faɗin. Hanne na faman faɗin, sannu da zuwa Anti Sakina. Ita kuma Hamida ta fara tattara plate ɗin tana faɗin, ki yi haƙuri yanzu za mu share mu gyara ko'ina. Sakina ta ƙaraso falon tana hararar su lokaci ɗaya tana faɗin, dalla ku yi min shiru, uban wa ya ba ku izinin zuwar min gida ba tare da sani na ba. Hannun Hamida ta bi da kallo kafin ta ce, kan uba har kicin ɗina ma kuka buɗe kuka shiga kuna min ƙazanta, yau zan ga wanda zai raba mu da ku a cikin gidan nan. Amina mamaki ya kama ta ganin yadda Hamida da Hanne suke ba ta haƙuri. Jikinsu na rawa sai faman zakin su take yi. Ranta ya ɓaci, ta ɗauka ta yi sanyi ne ashe ba ta yi ba. Bata san sadda ta miƙe ba.
Sai jin muryarta suka yi tana faɗin, "Dalla ku daina bata haƙuri, kun zo ɗin ai ba gidan uban kowa ba ne, gidan mijina ne kamar yadda yake gidan mijinta. Sannan kada ta manta nan ɗin gidan yayanku ne, ko sama da ƙasa za ta haɗe, shi ɗin jinin ku ne wata fa, ‘'yar Karora ce. Saboda haka ku saki jikinku ku wala, ba wacce ta isa ta ɗaga muku hannu, ina gidan nan wallahi." Ta ƙarashe faɗa ita ma tana hararar Sakina da manyan idanuwanta. Hamida da Hanne suna ƙifta ma Amina ido, bata bi ta kansu ba Sakina ta nuna kanta tana faɗin, "Wai da ni kike?" Amina ta karkace baki ta ce, "Ban kira suna ba, amma in kin tsarku ba ruwana." Sakina ta ji ranta ya ƙara ɓaci, ta yi kukan kura ta kan Amina tana faɗin, "Yau sai na ci ubanki a cikin gidan nan." Su Hamida suka shiga tsakani suna bata haƙuri. Hanne sai ta fara kuka tana faɗin, "Ki yi haƙuri, yanzu za mu gyara ko'ina. Hamida, ko ba za a ɗauke mu ba, za mu tafi, yanzu za mu tafi." Amina da ke tsaye cikin mamaki ko Sakina dukanta za ta yi, ta yi shewa kafin ta ce, "Wallahi ba dai ubana ba. Kin gama zagin ubana na ƙyale ki." Sakina ta ce, "Sai nawa uban ko?" Amina ta turo ɗan kwali gaban goshi kafin ta ce, "To ni dai ban ce ba, ko ban sa na san darajar tsohon wasu." Sakina ta harzuƙa haka take zagin Amina har tana faɗin, "Ba dai ki ‘yar iska ba ce ko? Bari zan kira Habibi, wallahi ba zan iya zama da ƙazama irin ki a cikin gidana ba." Amina ta ce, "Gidanki ko gidanmu? Malama ki ƙara mun jaye. Mu kuke da wannan gidan da ke da ni Amina da ‘yar Balarabiya. Baki kuma da yadda zaki." Ran Sakina ya ƙara ɓaci tana mamakin yadda yarinya ƙarama ta zauna tana faɗa mata magana. Hamida da Hanne na faman bata haƙuri suna faɗin za su tafi. Amina ta kalle su ta ce, "Ku dai wallahi banzaye ne. To uwar ku ce ita, kun zauna kuna wani bata haƙuri tana ƙara zagin ku, ba za ku yi gyaran ba, ta yi abin da za ta yi." Hanne ta ce, "A'a Amina, mu muka ɓata, bari mu gyara mu zo mu tafi." Amina ta ce, "In kun tafi Allah ya tsinan na gama fita a gidan nan." Ta faɗa tana wani juya ido kafin ta ja tsaki. Sakina ta ji kamar ta yi bindiga ta koma ta ɗauko akwatinta kamar kububuwa ta wuce ta buɗe ɗakinta ta shiga tana tunanin yadda za ta biji-biji da Amina. Umar ya ja mata raini wajen wannan yarinyar. Tana shiga ta banko ƙofar, Amina ta yi tsaki ta koma ta zauna. Hakan nan ta ji ranta na ƙuna kuma kamar ta yi bindiga. Haka take kaɗa ƙafa tana girgiza jikinta. Hamida da Hanne suka bi ta da kallo, ba su tanka ta ba. A zaton su jidalin Amina ya ragu, ashe ƙaruwa yayi. Ba su sani ba Hamida ta tattara komai ta kai kicin, ta haɗa wanke-wanke. Hanne kuma ta fara gyaran falon. Amina na zaune tana kaɗa ƙafa. Ranta na mata wani zafi kamar ana hura mata wuta. Ita kanta Hanne ba ta taɓa ganin Amina ta yi irin wannan yanayin ba. Shi yasa bata tanka ba, ita ma bata ce mata komai ba. Hamida da Hanne cikin rawar jiki suka gyara komi. Hanne ta share falo ta goge shi tas, Hamida kuma ta kintsa kicin ɗin ta wanke kwanukan da suka ɓata. Ta goge kicin ɗin lokacin har an fara kiran sallar magariba a masallatai. Yasa suka wuce ɗakin da Amina take, suka iske ta fara sallah. Su ma alwala suka ɗora, suka zo suka jeru da Amina, suka tada sallah. Har suka idar Amina ba ta yi musu magana ba, su ma ganin ta cikin wannan yanayi yasa suka yi mata shiru. Tana ganin su suna haɗa kaya, sai ranta ya ƙara ɓaci. Haka kurum take jin wani zafin zuciya wanda ko a baya ba irinsa take ji ba. Ta san dai tana da saurin hasala amma ba ta da saurin harzuƙa kamar na yanzu. Sai ta danganta hakan da tafiyar su Hanne. Abin da bata sani ba, wannan zafin zuciyar da aka ƙara mata ne, maimakon ta yi shi ga wanda aka yi domin shi, sai ya kuskure ma ba shi a kusa da ita. Sai abin zai tsaya ga wanda ke kusa da ita da kuma wanda ke ɓata mata rai a kusa. Sallar da ta yi ne yasa ta ji dama-dama, amma ranta ya gama ɓaci da abin da Sakina ta yi mata yau. Ji take dama ta taɓa ta da sunan dambe, da ta gane ba ta da wayo. A yadda take jin kanta da ƙarfi sai sun kwashi 'yan kallo, domin ƙarfin jikinta ya dawo, sannan ta warke. Ƙasanta ma ba ta jin wani ciwo, ruwan zafi da magunguna sun taimaka mata wajen dawowa da ita daidai. Shi yasa ko su Hanne ba su fahimci komai ba, to ta ina ma za su gane. Amina ta fi su buɗewar ido kan irin abubuwan nan, saboda ita tana karance-karancen littattafan Hausa. Su kuma fa dukkaninsu ba su riga sun san wasu abubuwa kamar yadda ta sani ba. Suna cikin haɗa kaya ne suka ji nokin daga ƙofar falon. Amina ta ɗago tana kallon su, Hanne ma ta kalle ta kafin ta miƙe tana faɗin, "Ina ga Idi ne." Ba jimawa sai gashi ta dawo tana faɗin, "Shine Hamida, Hajiya ta ce maza maza ya ɗauko mu, gobe akwai makaranta." Hamida bata ce komai ba ta zura hijabinta, haka Hanne. Suka ɗauko kayan su. Hamida ta kalli Amina da ke zaune tana kallon su ta ce, "Amina, mu za mu tafi." Amina ta kamar bata ji su ba, kuka ta ji yana neman taso mata. Hanne ce cikin ƙarfin hali ta ce, "Ki yi haƙuri, ai gobe za mu biyo mu ɗauke ki, ki shirya da wuri." Hamida da Hanne su ma ƙarfin hali suka yi kada su yi kuka ganin yadda Amina ta yi. Ganin ta musu banza Ya sa Hanne ta ja hannun Hamida suka fice daga ɗaki. Amina na ganin haka ta miƙe zaraf ta biyo su falo tana faɗin, "Yanzu wai tafiya za ku yi? Ku bari gobe mana, ba sai mu tafi makarantar tare ba." Hanne ta ce, "To ai uniform ɗinmu na gida, kuma kin ga Hajiya ce ta aiko a ɗauke mu." Amina bata ƙara magana ba, kawai ta juya ta koma ɗakinta ta zauna gefen gado sai kuka wiwi kamar wacce aka dake ta. Tana jin ƙaran buɗe gate ta san su Hanne sun tafi. Kawai sai ta kwanta saman kafet ta ci gaba da kukanta mai cin rai. Rabin kukan na kewa ne da zaman kaɗaici, rabin kukan kuma na ƙuncin zuciya da ta rasa dalilinsa. Wani ƙululu ne ya tsaya mata har ya ƙi wucewa, tana tunanin in ta kuka za ta samu sauƙi. Sakina kuwa kawai ta shiga ɗakinta, ko gani ba ta yi, ranta ya gama ɓaci. Tana tunanin ƙaramar yarinya ƙazama kamar Amina ce za ta tsaya tana zaginta. Lallai sai ta gane ba ta da wayo, za ta kira Habibi ta faɗa mai rashin kunyar Amina. Sai ya ɗauki mataki a kanta, domin ita ba za ta iya zama da ita ba haka ba, Allah na gani. Wayarta ta ɗauka ta kira lambarsa ta Saudiya, ta shiga sau biyu bai ɗauka ba. Ta duba lokaci, 7 saura na dare, zuwa can zai zama 9 da wani abu kenan. Bai isa ya kwanta ba, duk da tun da ya tafi sai jiya ta kira shi suka gaisa, bai tsawaita maganar ba, ya ce mata yana aji ne. In ya koma gida zai kira ta, kuma bai ƙara kira ba. Ganin bai ɗauka ba, Saratu ta kira, ita kan ta ɗauka suka gaisa take tambayar ta Habibi. Ta sanar da ita baya nan, ya tafi cikin gari masallaci, har yanzu bai shigo ba. Sakina ta gyara zama tana ce ma Saratu ta roƙa mata Umar don Allah ya zo ya ɗauke ta, ya ƙi komawa da ita Madina. Saratu ta ce mata kawai za ta yi mai magana, da haka suka rabu. Sakinar ta lura kamar Saratu ɗin ba ta son wata doguwar magana da ita. Tana son kawo mata labarin Amina sai ta yi saurin daƙile maganar da cewa tana girki ne kada ya ƙone. Abin da bata sani ba, ita kanta Saratu ɗin tunda ya dawo sama-sama suke. Domin daman kafin su tafi sun yi rigima tun tarkon da Sakina ta haɗa mata, ita kuma ta faɗa. Har sai da mahaifinta ya shiga magana, to kishi da kuma takaicin abin da ke faruwa tsakanin su ma ya rufe mata ido. Gani take yana can yana jin daɗinsa da Sakina da amaryarsa, ita kuma ya bar ta a nan, ita ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Shi yasa ta so ta biyo shi ba tare da sanin ko iyayenta ba. Sai dai kalmar da ya faɗa mata na sai ta zo ne ya bata tsoro, yasa ta fasa zuwa, ta san halinsa kaifi ɗaya ne. To kwana 4 tsakani ya dawo, tunda ya dawo ta saka mai rigima ita ba za ta yarda ba. Da gangan yake yi wai ba zai iya kaɗaicewa da ita ba ne. Me yasa da Sakina lafiya kuma gashi har yayi amarya? Ita ma ta san ai lafiya ƙalau. Me yasa sai ita ne ba zai iya raɓawa da ita ba? A lokacin akwai gajiya tare da shi, shi yasa bai biye mata ba. Sannan kuma ta wani fannin tana da gaskiya, ta wani fannin kuma ba ta da shi, saboda ai ba laifin shi ba ne. Sai dai ya ce su sanar da manya magana inda cutarwa, ta ce ta ji ta gani, sai kuma daga baya ta ɓullo da wata magana, ba domin su ɗin ba su cika yarda da sihiri ba, da haka ya san za ta ce, duk da shi ma lamarin yana ba shi mamaki, amma bai taɓa zargin wani ba, ga Allah kaɗai ya dogara, shi yasa yake neman waraka daga gare shi. Amina ba ta yi wani barcin kirki ba saboda ƙuncin zuciya. Nan ta shiga tsorata a cikin barcinta da daddare. Barcin sai ya zama mata sama-sama. Ta san a gida ba ta iya barci sai a cikin mutane. Amma tsoronta bai kai na yanzu ba. Ko ya ta kwanta ta fara barci sai ta ji kamar ana taɓa ta. Sai ta tashi a firgice. Daga nan sai kuka. In ta yi addu'a ta koma sai barcin nata ya ɗan yi tsayi. Yau da wuri ta tashi ga rashin bacci, sannan ga ta komawa makaranta. A ranta yau ɗin ta sa komawar makaranta a ranta. Yau ɗin ta yi wankanta sannan ta yi sallar asuba. Saboda zumuɗi Amina ko karyawa bata tsaya yi ba. Ta saka uniform ɗinta da ke goge. Dama Hamida tun a gida ta goge mata, ta fito da jakar makarantarta da ta Islamiyya. Ta tura ta Islamiyyar da hijabin a cikin jakarta saboda can za ta zauna sai sun dawo daga Islamiyyar yamma. Ta saka safa da takalmi, ko falo bata fito ba kuma bata ji motsin Sakina ba. Tun 7 na safe ta gama shiryawa tana zaman jiran su Hanne. Cikin kuɗin da ɗan malam ya bata ta ɗauki 1000. Yau za su ci su sha ita da su Hanne, su Sa'adatu kuma sai dai su ga ana yi ‘yan baƙin ciki. Har 8 saura sai ta fara tunanin ko dai sun tafi ne sun bar ta. A yadda ta yi shirin zuwa makaranta yau sai ta kama gabanta don ba za ta fasa ba. Kamar daga sama ta ji hon ɗin mota, da yake motar tasa akwai ƙara. Bata gama tantancewa ba ta ji murya Hanne na kiranta. Ta yi zaraf ta fito daga ɗaki bayan ta kulle ƙofar. Hanne na ganin ta ta washe baki tana faɗin, "Amina aminini ikon Allah." Amina ta yi fari da ido kafin ta ce, "Ƙwarai ba dai mutum ba sai Allah wallahi. Kainuwa da shan Allah." Hanne ta yi dariya kafin ta kalli jakar Amina da take neman rinjayarta ta ce, "Me kika sawo a jakar, ko abin daɗi ne na amare?" Ta faɗa sanda suka fice daga falon. Amina ta ce, "Uban amare ne. Hijabin Islamiyya ne da jakata." Hanne ta ce, "Kin ga kuwa sai da Hajiya ta ce na tuna miki kada ki manta."
Amina ta ce, ina zan manta, yau da na ƙosa na ganna a makaranta. Hanna na dariya ta ce, yau wata rana Amina na murna za ta makaranta. Amina ta murguɗa mata baki kafin ta ce, yau Litinin, to munafuka. Hanna na dariya suka fita daga gidan, da yake Idin bai shigo gate ɗin ba. Tunda suka fito 'yan motar suka sako ido suna bin Amina da kallo, musamman Sa'adatu. Amina na shiga motar Idi kawai ta gaisar, banda su Aƙilu da suke wani kame a gaba. Zubairu ne ya ce, Amina ba gaisuwa? Wani kallon tara saura kwata ta mai kafin ta ɗauke kanta. Aƙilu ya ce, kai ma da wata magana, so kake ta raina ka. Ta ƙaro iskanci mana. Tana ganin ta matar ya ɗan malam. Tana jin su ta musu banza kusa da Hamida ta zauna tana faɗin, baki ganni ba ne ko ki min oyoyo? Hamida ta ce, tunda kika shigo nake washe miki baki, kika kamar baki ganni ba. Ta runguma Hamida tana faɗin, sorry ban lura ba. Wata ke mun kallon banza na maida mata. Ta faɗa tana hararar Sa'adatu da take kallon ta daga sama har ƙasa. Sabiha ƙanwarta ce ta ce, ya Amina, daman gidan Anti Sakina kika dawo? Amina ce, eh Sabiha, baki sani ba. Yarinyar ta girgiza kai kafin ta ce, shi yasa bana ganin ki. Sa'adatu ne ta harari ƙanwarta, shi yasa ta yi shiru. Hanne kusa da Sa'adatu ta zauna, Amina ta kalle ta cikin mamaki. Kafin ta yi ma Hamida raɗa tana faɗin, Hanne fa munafuka ce, dube ta yi ta a dole mai ‘yar uwa. Hamida dai dariya ta yi bata ce komai ba. Har suka isa makaranta Amina bata ƙara ma Hanne magana ba, da aka sauke su ma ana assembly ne. Hanne na ma Amina magana ta kamar bata ji ta ba. Ta nufi Zainab Isa da ke faman ɗaga mata hannu. Amina bakinta ya ƙi rufuwa ganin ta a makaranta. Ashe ma karatu wani lokacin zuwan sa rahama ne. Sai da aka kai ta wannan kurkukun gidan ta san da haka. Ba daɗewa aka gama assembly ɗin suka tafi aji. ‘Yan ajin su Amina sai mata ya jiki suke saboda rashin lafiya, sannan suka ce ta yi. Saboda Hajiya ta gargaɗe su kada su sake su ce ta yi aure, har Sa'adatu sai da ta kira ta ja mata kunne. Gaba ɗaya Amina sai ta ji ta kamar a aljanna. Ta saki jikinta sosai. Ana tashi break ta je ajin su Hanne ta ja su shagon makaranta ta siya musu banza, ta siya musu wofi. Hamida ke faɗin, Amina, ina kika samu kuɗi haka? Amina ta kalle ta tana shan Nutri Milk ɗin da ta siya ta ce, mijina. Ta faɗa cikin gatse. Hamida da Hanne suka kalli juna kafin su tuntsire da dariya. Hanne ta ce, masu miji, to tunda ya bar mana kuɗi za mu ci mu sha ko Hamida? Suka tafi a tare suna dariya. Amina ce, kuma kika ba ma Sa'adatu abuna, Allah ya isa Hanne. Hanne ta ce, kai wannan ƙiyayya da ke tsakaninki da Sa'adatu ban san irin ta ba. Amina ta wuce fu tana faɗin, kika dai bata in na yafe Allah tsinan kin ji ma na faɗa miki. Daga haka ta koma ajin su ta siya ma Zainab Maltina ta bata. Daman sun fi shakuwa tun JS1. Tana jurar jidalin Amina. Sa'adatu na shigowa Amina sai da ta kalle ta sannan ta ɗaga Nutri ɗinta ta sha, a ranta ta ce, baƙin cikin ki kai sai dai ya kashe ki. Amina kam ta fi ƙarfin ki. Haka kurum ita Amina ba ta ƙaunar Sa'adatu, kuma hakan ya samo asali ne ta yadda ta tsani Anti Amarya. Safi da Rabi Idi ya je ya ɗauko su suka koma gida. Mota na tsayawa Amina ta jira sai gida. Hamida da Hanne suka bi ta da kallo. Aƙilu ne ya riƙe baki yana faɗin, ya ɗan malam dai an haɗa sa da ƙwaila. Shi da Zubairu sai dariya suke. Amina da gudu ta shiga gidan tana kiran sunan mamanmu da ƙarfi. Ta ce ta ci karo ya fito daga kicin yana shan ruwa. Yana ganin ta ya jefar da kofin hannunsa ya nufe ta yana faɗin, yaya Amina oyoyo. Amina ta jefar da jakar ta cafe shi ta taso ta ɗaga sa sama ne ta ji ya fi ƙarfinta ta sauke shi tana faɗin, Jawad ɗin yaya ya ƙara girma. Cike da tsantsar murna ya ga ‘yar uwarsa ya ce, ya Amina, ina ta kuka da baki na, ina ce ma Abba ya kai ni wajen ke ce ba yanzu ba. Sai Amina ta ji ƙwalla ta taso mata ta kama Jawad ta rungume cikin wani yanayi take faɗin, wata rana zaka zo inda nake kaji Jawad. Kai ya gyaɗa mata ita kuma ta ce, daga yau kullum zaka dinga gani na kaji ko? Baki ya washe yana faɗin, da gaske. Jakarta ta ɗauko ta zuge ta fito da sweet ɗin da ta siya mai ta bashi. Ya amsa da tsalle tana ɗago kanta suka haɗa ido da mamanmu. Tunda ta shigo da kwakwazo ta ji ta tana ƙuryar ɗaki tana faman lissafin kuɗin da Abba ya bata. Yau da safe na siyan turaren da ta ce mai ya ƙare. Ba gaddama ya tambaye ta kuɗin ta ce mai 10,000. Ya ciro ya bata. Ita kam yanzu bata da wani baƙin ciki, burinta ya cika. In ma bai cika ba kaɗan ya rage mata. A lokacin da Amina ke magana da Jawad, hararsu take tana tsine musu a cikin ranta. In ma tana da wata damuwa su ne su Jalila suna gidan aurensu sai su daɗe ba su zo ba. Jawad ne da Jafar wanda har yanzu ta kasa shan gabansu. Ta lura shi ma a tsaye yake amma zai yi laushi tunda Sa'idu ya yi laushi. Amina take murna ta rabu da ita, ita kuma sai gata. Ko da yake daman ai jiya ta shiga wajen Hajiya gyara kanta. Tunda Hamida ta bata labarin 19 na arziki da Malam da Hajiya suka haɗa ma Amina. Sai ta ji ta muzanta. Kafin Hajiya ta fara ɗora zargin akan ta yasa ta shiga tana mata kama kama bata san da zuwan sa Hamida ba. Shi yasa bata siya mata komai ba, amma za ta siya mata somura ta kai mata, kuɗi ne ba shi a hannunta shi yasa. Hajiya Babba bata kawo komai ba a ranta sai ta nuna ma mamanmu ba komai kada ta damu. Amina ba ta buƙatar komai yanzu.
To a nan ne mahajiyar ke faɗa mata tsarin Amina za ta koma makaranta, sannan za ta dinga wuni sai yamma, in sun taso Islamiyya sai Idi ya maida ta gida. Amina na haɗa ido da mamanmu ta yi fatali da jakarta ta nufe ta cikin murna tana faɗin, "Oyoyo mamanmu." Ita ma ganin ta haka sai ta saki ranta bakin ta har kunne, ta riƙe Amina ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo ƴata Amina, na yi kewarki." Amina ta ce, "Ni ma haka mamanmu, kullum sai na yi kuka in na tuna da ku. Ina Abba?" Ta faɗa tana sakin murmushi, tana sakin mamanmu daidai lokacin da Hamida ta shigo. Mamanmu ta ce, "Abba ɗinku yana lafiya. Amina, ya baƙon waje?" Hamida ta faɗa min irin ɗiba albarkar da shegiyar Sakinan nan ta muku. Ni dai ki daina kula ta kada ta nakasa min ke, baki kai ta ƙarfi ba. Amina ta yi dariya kafin ta ce, "Haba mamanmu, ita ɗin banza, wallahi ba cika baki ba. Ni Amina Amini ne na fi ƙarfinta wallahi. Ta tafa ni wata rana ta gani. Sai ta raina kanta." Mamanmu ta saki baki tana kallon Amina kawai gabanta na faɗuwa. Ashe bakinta bai mutu ba. Jiya da Hamida ke faɗa mata ta sha mamaki. Ta kira Anty Amarya suka yi magana ta ce ƙoƙarinta ɗaya Umar ya zo ya tafi da Sakina sai Amina ta ci iskancinta ita kaɗai. Mamanmu ta ce tabbas kuwa. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.